Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Kallon Safwan Safna ta yi tare da ɗan shagwabe fuskar ta ce, "My sweet, mu je mu yi musu leƙi." Cikin mamakin ta ya ce, "Wancan hayaniyan kike nufin na shiga?" Dan turo bakin ta ta yi bata ce komai ba. Ƙure ya ƙure ta da idanu yana kallon ƙaramin bakinta da kallo. Ganin ta ƙi gyara shi ya koma yanda yake sosai ta yi masa kyau. A ransa yake raya, sai na goge wannan jan bakin da aka lafta miki. Fushi kike yi? Kin tanka shi ta yi. Juyawa yayi ya kalli filin da yake hango manya da yara. An taro sai tiƙar rawa suke yi sai ka ce dole. Duk da yanzu ya kula sun ɗan ragu, sannan ya juyo ya kalle ta. Yana shirin yin magana ya ji saukar muryar MC yana faɗin, "Muna roƙon alfarmar mai girma babban yaya kuma shahararren ɗan ƙwallon mu abin alfaharin mu. Ya fito ya yi wa ango da amarya liƙi don so muke mu ga asalin ruwan naira tana kuka a ƙasa." Nan ya hau yi wa Safwan kirari. Kallonsa Safna ta yi ta ɗan langwaɓe kai alamar ya amince su fita filin. Murmushi ya yi tare da miƙewa tsaye sannan ya kama hannunta. Cikin wani irin takun ƙasaita suke tako. Ai tuni wurin ya ɗauki wani irin ihun murna tare da tafi, sai haske su da kyamara ake yi tamkar wasu sabbin halitta. A take MC ya sakar musu waƙa. Anti Zaituna ce ta matsa kusa da MC suka yi magana sannan ta nufo gurin su ta fara yi musu liƙi. Daloli Safwan ya fara fitowa da su yana liƙa wa su Basma da Fawaz. Zuba su kawai yake yi tamkar yana sauri ya gama ya bar gurin. Momi ce ta fito ta fara yi musu nata liƙin ita ma. Kai yau dai waɗanda ba su taɓa ganin bikin manya ba sai sun yi ta mafarkin kuɗi don ga su nan sai taka su ake yi babu mai taɓawa. Su dai sa Anti Suhaila tuni suka raina kansu don yau dai sun ga tashin hankali a cewar su. Wai aka ce ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa don ji suke yi kamar su shige filin su fasa kwasar maƙudan kuɗaɗen da ke baje a ƙasa, sai dai babu hali. Mama Ladidi ma ta shiga ta yi liƙi, Maryam ma ita da mijinta su ma sun taka rawar gani don sai da ta ji babu ko sisi a jakarta sannan ta haƙura da liƙin. Hannun Safna Safwan ya kama suna shirin fita fili da sauri MC ya ɗan sha gabansu yana faɗin, "Muna neman alfarma mai girma Yariman ƙwallo. A ɗan ƙara ba mu lokaci don ba mu sani ba ko idan ka koma ba za ka sake saurarar mu ba." Kafin Safwan ya sake magana ya ji an kama hannunsa. Jiyowa ya yi don ganin kowaye. Dada ce a ransa yake raya, ka ji fa wannan tsohuwar ko me ta zo yi a nan gurin oho. Cikin farin ciki take faɗin, "DJ, saka mana waƙar masoya." Ai kuwa take MC ya saki waƙar auren masoya. Dada sai rausaya take yi. Shi dai Safwan dariya tsohuwar ta bashi don haka murmushi ne kwance a fuskarsa. Wasu damin kuɗi ya ciro ya fara yayyafa mata. Basma da Fawaz ma dai liƙi suke yi musu. Kusa da kunnen Safna ta matso tana faɗin, "Don Allah ki saka mijinki ya taka rawa. Jifa yanda ya tsaya kamar wani itace. Ke zo ki saka shi," Safna ta faɗa tana dariya. Baki Basma ta riƙe tare da faɗin, "Ashe ba kya ƙauna ta ban sani ba, ki bar ni na isa gidan mijina lami lafiya." Ganin ya juyo yana kallon su ne yasa Basma ta waske ta ci gaba da ɗan taka rawarta. Dan dama dukkaninsu hannuwansu na riƙe da na mazajen su ne. "Gulmar me kuke yi?" "Babu komai. My sweet, ni na ga ko ɗan taka rawar nan ma baka yi ba. Sai ka ce baka farin ciki, kalli yaya Fawaz fa," ta faɗa tana ɗan nuna Fawaz wanda sai tattare babbar rigarsa yake yana kwaso shoki. Dariya ce ta kama Safwan a ransa yana faɗin, "Wallahi gayan nan bai da aikin yi. Jiyan da yake zub da girmansa a filin nan. Shi me zai kai shi wannan shirman haka? Ba za ka yi ba kenan?" Dan kallonta yayi da mamakin ganin ita fa ala dole da gaske take yi. "Kina so na yi rawa a gaban mutane mutunci na ya zube? Duba fa baby, ga momi na, ga yaran aiki na, ga sarkata," ya faɗa yana nuna Mama Ladidi. Duk da ya kula ita ma sai taka rawar take yi tana liƙi. Ganin ta ɓata rai ne ya sa ya kai bakinsa kusa da kunnenta ya ce, "Ni fa ke kaɗai nake so ki ga rawata, ki bari idan mun koma gida daga ni sai ke sai na yi miki, kin ji ko baby na?" Murmushi ta yi tare da gyaɗa masa kai don ta kula kunya ke gare shi. A hankali ya ja ta suka silale suka bar gurin, can wani fili ya nufa da ita. Gurin baka jin motsin komai sai ƙara kukan ƙananun ƙwari, sai dai tar yake da hasken wutar sola. Kamar za ta sanya kuka ta ce, "My sweet, ba a gama ba fa kuma ka wuto da ni nan," ta faɗa tana cuno bakinta. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya haɗe jikinsa da nata. Dan dama wannan shine burinsa. Shiru ta yi na dole don jin abin da yake aikatawa. Ganin tsayuwar na son gagararsu ne ya sa ya ɗan jingina ta da ginin da ke gurin. Badar da bakin ciki ya kusa kashe ta, ita kaɗai ta kula da hanyar da Safwan ya sulale ya bi da yarinyar, don haka ita ma bata tsaya ɓata lokaci ba ta biyo bayan su.
Safwan da ya gama fita a hayyacinsa da ƙyar ya raba jikinsa da na Safna. Jin ya ɗan sarara mata ne ya sa ta sanya masa kukan shagwaba. Da mamaki yake kallanta, sai kuma ya yi murmushi ganin yadda take shafa labbanta. Da zafi? Ya faɗa yana ɗan ɗage girarsa. Gyaɗa kai ta yi alamar e, ya ce to ya haƙuri, kawo na hora miki. Sake turo labban nata ta yi wai ya hora mata ɗin, a hankali ya fara hora mata. Limshe kyawawan idanuwanta ta yi jin wani sanyi na ratsa labban nata. Sai dai daga ya daina horawa sai zafin ya dawo. Ina zuwa, ki jira ni a nan kin ji, bara in ɗauko miki wani abu a mota sai na shafa miki, amma fa ki rage raki gaskiya, ya faɗa yana lakuce mata hanci. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta, a ranta tana faɗin dan baka san zafin da nake ji bane. Hakan ya faru ne kasancewar Safna bata saba da irin wannan ba, don kusan ta ce ba taɓa yarda bakin Abdul ya shiga nata bakin ba. Wata uwar shaƙa ta ji an kawo mata wuyanta babu zato babu tsammani. Ke dan ubanki dama ke ce matar mijin nawa, to wallahi yau dai kam kwanan ki ya ƙare. Dan kafin ya dawo daga aiken da kika yi masa na aika ki zuwa barzahu. Yar talakawa, yar matsiyata da ke, har za ki zo ki raba ni da mijina? To ki sani mijina nawa ne ne kaɗai. Ko yar shugaban ƙasa ba zan yarda na yi sharing ɗin mijina da ita ba. Ballantana ke yar matsiyaciyar banza da wofi. Ni na san asiri iyayenki suka yi masa, dan idan ba asiri ba mai Safwan zai yi da ke bazawarar banza ma da ke. Ita dai Safna jin shakar take har cikin ranta, sai ƙoƙarin ɓaɓɓare hannun Badra take yi a wuyanta amma ta kasa. Murmushi Badra ta saki ganin yadda idanun Safna suka yi waje alamar tana jigatuwa. Karab idan ta ya sauka akan wani katon ice wanda tana da tabbacin zuwa ɗaya za ta yi ma yarinyar nan da shi ta sheƙa ta lahira. Da sauri ta saki wuyan Safna ta ɗauko wannan icen. Cikin rashin sanin me zai biyo baya ta ɗaga itacen. Safwan da isowarsa kenan sosai ya firgita da abin da idanuwansa suke gane masa. Cikin wata irin tsawa wadda bai taɓa zaton yana da ita ba ya ce, kar ki kuskura ki taɓa ta, idan kuma kika aikata hakan rayuwarki za ta ƙare a inda baki taɓa zato ko tsammani ba. Da sauri Badra ta juya gefen da ta ji muryarsa tare da jefar da itacen da ke hannunta. Tana bin sa da wani mummunan kallo, shi ma cikin kallon tsana yake ƙare mata kallo mai tattare da warning. Ganin irin mugun kallon da yake watso mata ne tare da ƙarasowa gurin da suke ya sa ta haɗiye masifarta tare da juyawa kamar wata guguwa ta bar gurin. Dan a yanda ta kula da ɓacin ransa komai zai iya faruwa. Gwanda tun kafin ya ƙaraso ta bar gurin. Amma za mu haɗu a gida, ta raya a ranta tare da kama hannun Nusi wadda ta biyo bayan ta suka bar gurin. Safna dai ji take yi tamkar wuyanta baya tare da ita, sai shafa wuyan nata take yi tana kuka. Kallanta yayi a take ya ji tausayinta ya lulluɓe zuciyarsa. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta zo gare shi. Ɗan takowa ta yi ta ƙaraso kusa da shi. Rungume ta yayi tare ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Dan ɓacin rai ya hana shi magana. Ɗago ta yayi jin tare na kukan sannan ya ce, zo mu je gida na baki tablet ki sha sai ki kwanta, dare ma yayi sosai. Mu yi tafiyar mu gidanmu, kin yarda? Ya faɗa yana kallanta. Girgiza kai ta yi alamar a'a. To ina kike so na kai ki? Gidan Dada, ta faɗa tana share hawayen da ta ji suna gangaro mata. Idan baki daina kuka ba gidana zan tafi da ke. To na daina, ta faɗa tana sake share hawayen. Kusan cin karo suka yi da Dada don tun ɗazu ake neman su amma shiru, sai yanzu ne Badra ke faɗa wa Anti Zaituna suna nan baya. Yar harara ya watsa wa yar tsohuwar tare da faɗin ga ta nan Dada ban gutsira ba, ya faɗa yana miƙa wa Dada hannun Safna. Ita ma hararar ta watsa masa tare da faɗin kama gutsira ɗin wannan kuma ruwanka. Kama hannun Safna ta yi suka bar gurin sai mita take yi. Motoci ne suka fara kwasar mutane don yi wa Basma rakiya zuwa gidanta wanda ke cikin estate ɗin. Don dama daga gurin dina za a tafi da ita gidanta da safe a yi walima, shikenan taro ya tashi. To amarya Basma sai dai mace Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Motar da Dada ta shiga ita Safna ta shiga, don haka driver gidan Dada ya kai su. Har sa Anti Suhaila da Mama Ladidi nan kowa aka bashi masaukinsa don su huta wa rayuwarsu. Safna dai bedroom ɗin Dada ta shige don a can Dada ta ce za ta kwanta, don haka ɗaki ɗaya suka yi kwanciyarsu. Don dama tun Basma tana nan ɗakin ta suke kwanciyarsu, ko ta kora su nasu ɗakin ba sa tafiya. Washe gari tun da safe Dada ta haɗa wa Safna ruwan tsimi wanda take gyara su da shi, haka ta saka Safna a ban ɗaki idan sun huce zafi ta ɗebo wasu. Safna dai sai haɗa uban gumi take yi, Dada kuma sai faɗi take gata nake muku yara, dan a zamaninmu wannan gyaran sai 'yar gidan girma ake yi wa irinsa. Ita dai Safna babu yanda ta iya, dole sai da Dada ta gaji da canja mata ruwa sannan ta ƙyale ta. Wanka ta yi gaba ɗaya sannan ta fito toilet ɗin. Ko da ta fito Dada ta haɗo mata breakfast sai da ta kimtsa cikin wasu riga da skirt na wata tsadaddiyar atamfa Sosai kayan suka karɓi jikinta. Yar makeup ɗinta ta yi simple, sannan ta taho gurin da za ta yi breakfast ɗin wanda tun ɗazu da ke mitar karya huce. Bayan ta gama karyawa ne Dada ta miƙo mata wata danƙarerriyar kaza, sai tiriri take yi, ta dahu sosai har ta gaji, amma kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ji magunguna. Tunda Safna ta kai lomar kazar nan ɗaya a bakinta, ta ji kamar ta furzo naman nan, sai dai babu hali. Dan ɗago da kanta ta yi ta saci kallon Dada, ganin hankalin Dada baya kanta yasa ta dakatar da cin naman. Sallamar Mama Ladidi ce ta saka ta juyawa ta kalli ƙofar ɗakin, da sauri ta miƙe tsaye ta rungume Mama Ladidi. Bayan Mama Ladidi ta zauna ne Safna ta gaishe ta, sannan ta sake dawowa ta zauna a gurin da ta tashi. Cikin farin ciki Dada ta kalli Mama Ladidi, nan suka gaisa tare da yi wa juna ya gajiyar biki. Kallon Safna Mama Ladidi ta yi tare da faɗin, ita kuma wannan da ta sanya nama a gaba tana kallo fa. Ai gwanda da kika zo, tun ɗazu na haɗo mata shi, loma ɗaya na ga tayi, jikinta yayi sanyi. Dariya Mama Ladidi ta yi tare da faɗin, ai kuwa gwanda da na shigo don ta san halina ne. Jin abin da Mama Ladidi ta faɗa ne ya sa Safna mai da hannu ta ci gaba da tsakuran naman nan, tana ci sai ɓata fuska take yi don kwata-kwata naman ba shi da ɗanɗano. Haka dai sai da ta ci rabi, sannan Dada ta ajiye mata rabi zuwa anjima. Nan Dada da Mama Ladidi suka dasa hira, don ga dukkan alamu kowa ya iya zuba surutu. Ita dai Safna sulalewa ta yi ta fita daga ɗakin, ta nufi ɗakin da su Anti Suhaila suke. A hankali ta tura ƙofar da sallama ɗauke a bakinta. Suna ganin shigowarta suka dakata da surutan da suka cika ɗakin da shi. Cikin farin ciki ta isa gare su. Bayan ta gaishe su ne Anti Suhaila ta kama hannunta tana shafawa da mamaki a fuskarta tare da faɗin, wai da gaske Safna ce nan wadda na sani ko dai mafarki nake yi? Murmushi Safna ta yi ganin yadda take ganin mamakin canjawar ta ɗauke a fuskokinsu. Sannan ta ce, Anti Suhaila, ba mafarki kike yi ba, ni ce dai da kika sani. Ash ta ce, lallai bayan wuya sai daɗi. Yanzu yake ce a cikin irin wannan gidan tamkar gidan gwamna, duk da an ce gidan mijin naki ya fi kowane gida kyau da tsaruwa a cikin unguwar, ta faɗa dan bata iya kiran estate ba. Mu dai gaskiya a kai mu fitar da kwarkwatar idanu. Ko me kuka ce? Gaskiya kam, cewar Zabba'u. Ita dai Safna murmushi kawai take yi. Nan ta fara tambayar su mamunta. Ai kuwa nan suka fara bata labarin yadda mijinta ya gyara gidansu tare da faɗin duk unguwar nan a yanzu babu gidan da ya kai namu kyau. A gaskiya Safna, ke kam kin ga sakamakon alkhairi. Albarkacin biyayyar da kika yi wa mahaifinmu, gashi Allah ya saka miki da alkhairinsa. Lallai wannan shi ake kira maƙiyanka fadawanka. Aisha ta faɗa tana kallon su don ta san cewa duk wani abu da suke yi ba haka zukatansu suka so ba. Wannan yasa idan suna mata tsanani takan yawan faɗa musu gaskiya, amma sai su ga laifinta. To yau dai ga irin ta nan. To su wane ne maƙiyan nata? Anti Suhaila ta faɗa tana watsawa Aisha wani mugun kallo. Banza Aisha ta yi da ita don gudun kada su zubar da hali a gidan mutane, wanda sosai hakan yayi wa Safna daɗi don ta san halin 'yan uwan nata, faɗan su ba kyau. Nan ta ci gaba da tambayar su suna ba ta amsa, wanda ta kula kowanne daga cikin su yana so ta tambaye shi wani abu ya ba ta amsa. Nan suka yi ta hirar su ta 'yan uwa, sai da Anti Zaituna ta shigo ɗakin ta ce su shirya za a tafi gurin walima gidan Basma, sannan ta kama hannun Safna suka nufi bedroom ɗin Dada. Nan ta nuna wa Safna kayan da za ta sanya. Badara dai tunda ta dawo gida take faman kai kawo a cikin tafkeken bedroom ɗinta. Gaba ɗaya jin zuciyar take yi tamkar za ta tarwatse. Nusi sai sake bata shawarwari take yi akan yadda za ta bi ta magance matsalolinta. Wannan yasa duk kiran da Jamil yake jero mata ko kallo bai ishe ta ba. Don haka take ta dakon dawowar Safwan, amma shiru babu alamar dirin motocinsa har bacci barawo yayi awon gaba da su. Washe gari tun da safe ta nufi ɓangaren sa, ko da ta shiga yana kwance saman gado ya rufe rabin jikinsa da mayafi, idansa a rintse suke. Sai dai jin shigowar mutum a ɗakin nasa ya saka shi buɗe idanuwansa tare da zuba mata su. Ki koma ki yi sallama kafin ki shigo min ɗaki, dan baki ga na yi miki kama da kafiri ba. Cikin rashin ɗa'a ta ce, ai ba arziki ne ya kawo ni gurin ka ba, balle har ka sa ran zan yi maka sallama. Bai ce mata ƙala ba, ya yaye mayafin ya sako saman gadon. Da kallo ta ƙure shi, ganin daga shi sai boxer a jikinsa. Kyakkyawar surar jikinsa ne ya fara fusgarta, dan ganinsa take yi tamkar wani ɗan Indiya. Jin ya kama hannunta ya sa ta ƙure shi da idanuwa. Bai tsaya ɓata lokaci ba, ya ja ta sai da ya danganta ta da wajen ƙofar kafin ya ce, idan kin shirya magana da ni zaki iya shigowa da sallama. Garam ta ji ya rufe ƙofar, cikin baƙin ciki take kallon ƙofar. Kwafa ta yi kafin ta bar gurin da sauri. Falo ta koma ta zauna don ta yi alƙawarin yau sai ta juye masa abin da ke ranta. Sallamar ce ba zan yi ba, don a gurina baka cancance ta ba, ta faɗa cikin takaici. Tare ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya don yau a yanda take ji ko ita ko shi. Safwan kuwa yana fitar da ita ya nufi ban ɗaki. Bayan ya Ya fito ya ɗauki shirin ofis. Sosai yayi kyau cikin fararen suit wanda ya sanya baƙaƙen takalmi. Bayan ya gama feshe jikinsa da turaruka ne ya kwashi wayoyinsa da jakar zuwa aiki ya rataya. A hankali yake taka step ɗin tamkar baya son sakowa har ya kawo tsakiyar tangame man falon. Zaune ya hango ta tana ganin sa ta miƙe tsaye da ɗan sauri ta nufe shi ganin ya nufi hanyar fita. Dakatawa yayi daga nufin murɗa handle ɗin tare da juyowa ya zuba mata limsassun idanuwansa. Cikin masifa ta ce, "Wai Safwan, kana nufin ni zaka wulaƙanta a idon duniya? Wai me na yi maka ne da san baka ƙaunata? Yanzu akan waccan banzar yarinyar ne kake rawar kafa haka?" Cikin ɗan mamakin rainin wayo ta taɓe baki tare da faɗin, "Safwan, ba fa wata tsiya bace, wannan yarinyar bazawara ce wadda ta kashe mijinta, a ƙarshe aka liƙa ma budurwar mijin nata tare da ɗan uwansa. To wallahi bari ka ji, wannan dai kai ma ka ɗauko mana masifa ce a cikin gida, domin kuwa ina tabbacin cewa wata rana ita ce ajalinka, wadda a ƙarshe za a lailayo laifin kisan a ɗora min saboda rashin ƙauna. To wallahi sai dai ka zaɓi ɗaya a cikin mu, budurwar matarka ko kuma bazawara mai kisan kai." Wani ɗan murmushi Safwan ya saki wanda sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Cikin yanayin izgili Safwan ya ce, "A ina budurwar take? Amma dai ba ke bace budurwar ko? Dan ni dai na san ke ɗin ragowar wani ce aka kawo min, ni kuma cikin rashin sani na afka. Ke yanzu har kina da bakin kiran kanki budurwa bayan kin san a da kika shigo min gida kuma na rufa miki asiri a matsayin ki na yar uwata saboda bana son abin da zai ja familin mahaifiyata zagi? To bari ki ji, waccan bazawarar da ganinta ya ɗaga miki hankali, to ita ce za ta kai ni duniyar da ke kika kasa kai ni." Cikin masifa ta tara numfashinsa ta hanyar faɗin, "Wace duniyar za ta kai ka wacce ta wuce duniyar barzahu? Ai wallahi Safwan ka ɗauko ajalinka, kuma zaman lafiya a cikin wannan gidan kayi sallama da shi." Wani irin kallo ya watsa mata wanda ke ɗauke da wani irin warning kafin ya kista yatsun hannunsa. Bai ce ƙala ba ya fita a falon, wanda ƙarar da yatsun nasa suka bayar ne yasa ta gane ya kai makwarar ɓacin rai. Nusi ce ta fito daga bedroom ɗin Badra tare da nufo gurin da Badran take a tsaye, bakin ciki tamkar ya kashe ta. Hannun Badra ta kama tare da faɗin, "Ki nutsu, zo mu je mu nemo mafita." Komawa suka yi suka zauna saman kujera 3-seater. Nan Nusi ta ci gaba da bawa ƙawarta ta shawarwari don samun mafita a gidan auren nata, wanda a cikin shawarwarin duka babu na arziki. Jamal ne ya kira wayar Badra, ɗin juyawa ta yi ta kalli wayar kafin ta ja tsaki ta ɗauke kanta daga kallon wayar. Kallonta Nusi ta yi tare da faɗin, "Please ki ɗauka mana, don a gani na Jamal ba abin wulakantawar ki ba ne, saboda shi a kullum burinsa ya sanya ki farin ciki. Ni yanzu tafiya zan yi, zaki iya bashi damar zuwa don ya ɗebe miki kewa, domin kuwa wannan damuwar da kika ɗora wa ranki tabbas idan babu wanda zai dinga baki farin ciki kina gab da kamuwa da hawan jini. Duk akan wannan wanda san baki a gabansa." Nusi tana kai nan a zancenta ta miƙe tsaye tare da nufar bedroom don har haɗo tarkacen kayanta ta yi gaba. Bin bayan Nusi ta yi da kallo har ta ɓace wa ganinta kafin nan ta dawo da hankalinta gurin wayarta da ta sake samun ziyartar wani kiran. Ɗaukar wayar ta yi tare da kara ta a kunnenta bayan ta yi picking. Daga can Jamal ya ce, "Haba babe, wai me yasa 'yan kwanakin nan bana samun kanki yanda nake so ne? Tun jiya fa nake kiran ki amma ba kya ɗaga wayata. Ta yaya kike tsammanin zan samu sukuni ko kwanciyar hankali? Ka zo ina neman ka, ka biyo ta hanyar da ka saba biyowa kuma ka canja kama please. Ka san halin wannan gida da tsaron tsiya." Ta faɗa tana kashe wayarta. Tunda ya fita compound ɗin gidan, security suka amshi kayan da ke hannunsa. Wani ɗaya daga cikin escort ɗinsa ne ya buɗe masa katuwar motarsa wacce sai tashin kamshi take yi. Bayan ya shiga ne direban ya ja motar. Tuni mai gadi ya buɗe gate, motocin suka fara fita. Sosai suka yi mamakin zuwan nasa yau, dan jiya sun je gurin dinner har da na matarsa wanda sun zata a jiya ne tariyar. To koma dai menene, wannan ba hurumin mu ba ne, Dr. Luku ya raya a ransa. Suna biye da shi har ya shiga office ɗinsa. 'Yan matan asibitin kuwa sai kallonsa suke yi, dan wasu daga cikin su sun halarci dinner da aka yi, wasu kuwa yanzu ne suke kallo a wayoyinsu. Sai mamakinsa suke yi da sake ganin girmansa, musamman yadda ya ki taka rawa a filin nan, sai zuzuta kyawun matarsa suke yi. Bayan shigarsa ofis ɗin ne suka fara yi masa bayanin fayil ɗin waɗanda ke jiransa. Bayan sun gama ne ya kalli Dr. Luku ya ce, "Fawaz fa?" Dan sosa ƙeya Dr. Luku ya yi don ganin tambayar da ya kamata a ce shine ya yi wa ogan nasa ita, amma wai shi yake tambayar ina Fawaz. Ganin Dr. Safwan ya kure shi da idanu ne yasa ya ce, "Sa ka san fashi ɗin ango ne." Janye idanuwansa yi daga kallon Dr. Luku tare ɗan jan wani siririn tsaki a ransa yana faɗin, dan yana ango shine zai bar ni da aiki. Wayarsa ya ɗauka kamar zai kira shi sai kuma ya fasa. Ya ajiye wayar tare da sallamar su Dr. Luku. Duba fayil ɗin ya fara yi, jin ringin ɗin wayarsa ne yasa ya ɗan dakata tare ɗaukar wayar sannan ya kara ta a kunnensa.
Daga can Fawaz da ke rungume da Basma sai rakin shagaba take masa, da ɗan sauri yayi ƙasa da muryarsa yana faɗin, "Sorry my wife, ki yi shiru kin ji, ya ɗauka fa." Ai tuni Basma ta yi shiru. Jin shiru Fawaz ɗin bai yi magana ba, sai ɗan kuskus ɗin da yake ji ƙasa ƙasa ne yasa ya ce, "Ba za ka zo office ba ne? Ni da nake ango, me zan zo na yi a office kuma bayan a gida ina da aikin yi?" Tsit Safwan ya kashe wayarsa jin zai kawo masa zancen shirme. Sake kiransa Fawaz ya yi kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ba tare da ya yi magana ba. "Please ka kai wa Safna waya, za su yi magana da my wife." "Ni ɗan aikenka ne kenan?" "No, ba haka nake nufi ba, a taimaka min." Fawaz ya faɗa cikin maraice murya. Murmushi Dr. Safwan ya yi tare da faɗin, "Sai na koma gida. Kai kana nufin ba za ka zo ba kenan? Sa ka manta za a yi walimar tariya ne? Walimar da mata ne za su taru shine kake wata magana a kanta?" Safwan ya faɗa cikin takaici. Ya ce, "Sorry sir, ni fa kawai sai dai ka ganna office ɗin nan. A yi min uzuri gaskiya." Kashe wayar Safwan ya yi tare da mamakin abokin nasa. Ko me zai hana shi zuwa office ɗin oho? Bayan su Safna sun ɗauki shirin zuwa walima ne, ta ɗauki wayarta ta kira Maryam. Cikin farin ciki ta ce, "Maryam, muna jiran ki fa. Kin san dai Anti Basma ta ce ki zo mata walima ko?" Dariya Maryam ta yi tare da faɗin, "Gama a bakin gate ɗin estate ɗinku. Yauwa ko kefa?" Safna ta faɗa tana kashe wayarta. "Haba my love, yanzu sun safa nake saka ran ganin ka, amma sai yanzu da ƙarfe 4 na yamma zan ganka." Hannunta ya kama suka nufi bedroom ɗinta yana faɗin, "Ke kin san ko da ya na samu shigowa wannan gurin? Dan ma kin nuna min barauniyar hanyar da zan dinga biyowa ne. Gida duk tsaro sai ka ce lahira, haba dan Allah." Ya faɗa cikin takaicin wahalar da ya sha kafin ya samu damar isowa nan ɗin. Yar dariya ta yi tare da faɗin, "Idan da lahirar ce ai baka isa ka shigo nan ɗin ba." Suna shiga ya fara cire rigarsa ta basaja don wata doguwar rigar Larabawa ce a jikinsa, sai irin rawanin nan nasu baki. Kasancewar safari sai yayi tamkar Balaraban ƙwarai. Sai dai yana cire rigar wasu ƙananan kaya ne a jikinsa. Wandon duk a huje, wai kuma a haka shi ɗin ɗan gayu ne. Cikin shauƙin yanda yake saka ta farin ciki take kallonsa har ya gama rage kayan jikin nasa. Hannunta ya kama suka nufi banɗaki. Da misalin ƙarfe 4 Dr. Safwan ya tashi daga aiki, sosai yake jin ya gaji likis, wannan yasa yana fitowa ya nufi masallaci. Bayan ya yi sallah ne ya nufi motocinsa, nan ya ba su umarnin su kai shi gidansa don so yake ya huta, don ya san a can ne kawai babu hayaniyar mutane. Bayan dawar sa Anti Zaituna gurin walima ne, suna zaune a falon Dada, Safna da su Maryam da 'yan gidansu waɗanda gobe ne za su koma gida, sai surutunsa suke yi. Ta kalli Dada wacce sai hira take yi da Mama Ladidi ta ce, "Wai Dada, anya kuwa Badra tana da hankali? Yanzu ki duba fa bata je gurin walimar nan ba. Yarinya tana yi sai ka ce mu ɗin ba 'yan uwanta ba ne." Cikin takaici Dada ta ce, "Ai wallahi yanzu dama gidanta zuciyata take raya min naje, dan idan ba na ci mata mutunci ba ba za ta gane me ake nufi ba." Dada ta faɗa tana ɗaukar mayafinta wanda yanzu ta cire shi ta wurgar a gurin. Ita da Anti Zaituna suka fita falon bayan sun faɗa wa Mama Ladidi ta ɗan jira su za su je su dawo. Wannan yasa Mama Ladidi ta nufi kicin don ta ɗan taya masu aiki aikin gida, don ita bata saba da zama guri ɗaya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.